Allah sallallahu alaihi wasallam ba shakka son shi addini imani ne, rashin son shi kafirci ne, shirka ne, munafici ne, ta'addanci. Dole mutum ya so annabi fiye da komai da kowa, in banda wa, in banda Allah. Duk da rayuwarka sai ka fi son annabi sama da ita, sannan zaka zamo cikakken musulmi 100%. Duk da ranka sai ka ji ka fi son annabi fiye da rayuwarka, ta yadda kana iya yadda rayuwarka ta salwanta wurin ba manzon Allah kariya. Kana iya yadda yanzu da bai na wurin ba sunna ta yi kariya da hadisai ne da shari'a ta yi, shirye kake ranka ya salwanta wurin ba su kariya. Shirye kake abin da dukkan mallaka ya kare ka koma goro ko abin sai ne wurin ba sunna ta yi kariya. Shirye kake mutuncinka a ci shi, a yi ɗaiɗai da shi, guntu guntu da shi wurin ba shi kariya. To yanzu lafiya. Allah madaukakin sarki ya dace. Don haka wannan kenan abu na biyu, bayan mun ji matsayi ne da darajar shi da kimar shi a wurin Allah madaukakin sarki. Abu na biyu shine dole ne, wajibi ne ba ɗayanmu da mu ɗin da iyayenmu da kakanninmu da iya da jikoki, maza da mata, kowa, ɗan birni da ɗan ƙauye, da masu kuɗi da masu mulki, da malaman da ɗalibansu, da game garin mutane, da 'yan siyasa, da ma'aikatan gwamnati, da manoma, da menene, kowa in dai kai musulmi ne, to dole ne sai ka fi son annabi sama da komai da kowa har da ranka. Sannan ne kake musulmi original. In baka zamo haka ba, kai ɗan jabu musulmi. Mun gane abin? Allah madaukakin sarki ya samu dace. To ƙarƙashin wannan za mu ji ga abubuwa kamar haka. Imani yana da wani zaƙi a zuciya, wanda wannan zaƙin ma'abuta waɗanda sun san yadda zaƙin yake kuma suna jin zaƙin, su suka san yadda yake. Ba zaƙi ba ne irin na zuma ko na suga wanda ake ɗanɗanawa ga baki. A daɗi ne da ake ji a zuciya, sakatawa da walawa, ka ji ka sakat wasai a rayuwarka, ba ka da wani kunci, wani baƙin ciki, wani damuwa tun safe har yamma, ba kai kana da cikin wani uzuri. Mutum ba zai samu zaƙin imani ba har sai ya zamana Allah da manzo ne su mutum ya fi so sama da komai da kowa da rayuwar shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan a ingantaccen hadisin Imam Bukhari da Muslim, inda annabi yake cewa salatu man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa uku duk wanda suka kasance ɗabi'ar shi, annabi ya ce to wannan ya samu zaƙin imani. Halawa, zaƙi shine Bahaushe ka ce ma alewa, larabci ne mun kamar su a Hausa. Alhalawatu ake cewa da larabci, sai mu ce alewa. Kaga alewa ai zaki take. Na farko annabi ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Mutum sai ya zama na Allah da manzo ne su suka fi soyuwa gare shi fiye sama da duk wani abin da ba su ba. Ka ji ko? Amma kaga wurin magana sai annabi ya sa Allah gaba, sannan biyar suna ne an yakuna Allah, sai aka ce wa rasuluhu. Allah da manzo ne zama su ne mafi soyuwa ga mutum sama da komai da kowa. To sannan ne imanin ka zai zama abin nan nagartaccen imani, kuma imani original, ba dan jabu ba. Wannan gaba ta farko take da alaka da abin da muke magana, amma ba laifin mu ji sauran abin biyu. Na biyu shine wa an yuhibbal mar'a la yuhibbu illa lillah. Abu na biyu cikin uku da ke sa a samu daɗin imani a rai, ka so mutum ba don komai kake son shi ba illa don Allah kawai. Kaga bawan Allah ne nagari, mutumin kirki ne, mai addini ka'in da na'i, kai da fata, shi ya alaka da shi ita ta kula. Ba fatin siyasa ya haɗa ba soyayya, ba noma kuka haɗa jarin noma haɗa ku soyayya, ba aikin kamfani ya haɗa ku ba, aikin gwamnati ya haɗa ku ba, ba haɗuwar ku makarantar boko ba, secondary ko institution, ba can kuka haɗu ba nan soyayya take ba. Ba don yana da kuɗi ba ne ka kula da shi don ka rinka samun bashi da rance. A ya aka yi? Mutumin Allah ne, mutumin addini kawai. Kaga bawan Allah ne, shi yasa kake so shi, don shi ne kake ziyartar shi, ya ziyarce ka, ka ba shi shawara, ka ba ka shawara, ka taimaka mai cikin abin da kake iya, ya taimaka ma cikin abin da yake iya. In farin ciki ya same ka, ya taya ka murna. In bakin ciki ya same ka, ya taya ka bakin ciki. Don me? Bawan Allah ne na gari. Kila ma ba kabila ko guda. Da wannan in mace ce ha, duk qualities ɗin da ka gani ga ɗiya mace, kana son fara, kana son doguwa, kana son mai kyau, kana son mai gaba, kana son mai baya, to ya zama na me da addini.
Babu addini in ta haɗa duk qualities 100 ba ɗaya, ina na ɗarin wanda shi ne number one addini, ban su. Ko da kujerar maka za a su. Allah ya sauka, Allah ya bata yi ta ban su. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fasfar da zata dini taribat yada, ka auri ma'abuci addini. In ka kiya, Allah ka tafi dole ka aura, sai ka yi nadama ko nan kusa duniya a bayyane ko ɓoye ko lahira. Ana tashi za ta zama ma Allah ka kai, sai ka zabta ka wuce, sai ka ci kugiya yaya. A wannan mai kamar ko sai da ka aji ta nan wannan sunna. A Allah ya sarki ya tsare. To shine abin kowa ko menene a ya an kai wani ya auri wanci, ai ba ta da kaza, ta rasa kaza, me yawa ce akwai addini. Gaba ɗaya unguwarsu an ce ana ganin ta annan ba wanda da riko da addini. Ba ce ma zatul ilmi ba, zatul din aka ce. Mace ko ta ce Qur'ani da kutubu sita a kanta, ba ta sa wannan ilimin into practice, ba za ta dini ba ce, ba ita annabi ya ce a ba ta mutum da za ta yi ma gidadancin da jahila ba za ta akwai ilimi gare ta, sai ta zauna da kai ta zuba ma ayoyi da hadisai, sai ta ba su fassara ta gada ma don ta rubuta. Duk abin da za ka rubuta sai ita yanzu sai Allah ya shi ka shiga da ita ba a zai kuɗi sa ta gani. To mace ba ta karanta alifun ba'un zuwa ya'u, amma shi ya take da an ce Allah da Annabi sun ce za ta, da an ce ba a kaza ta bari, da an ce annabi da Allah, Allah da Annabi sun ce a yi za ta, da ka ce a zo a koya mata za ta, za ta dini kenan, aure ta. Shi ake nufi. Mun gane abin? Allah ya tsare. To haka ya kamata mu maza soyayya tsakaninmu don addini, kuma mata tsakaninmu don addini, ba don tana mata kuma rabu ba kina aro sarka da yan kunne da tuwayi zuwa wurin biki. Ko yi soyayya da wani don abin duniya, ranar kiyama sun kulla a cikin abin nan al-akhillau ba'duhum yawma idin aduwwun illa mutum. Haka Allah ya ce masoya a ranar alkiyama sashin su za su zama makiya ga sashin. Sai Allah ce banda masu takawa, banda su ka kulla soyayya don takawa, banda su ba su la'ance ke wayancan don ayi jane in jane harkar duniya ta wanga ita wanga ga sabon Allah wanga ita wanga sai ya wuce wanga ce a ya ga sai ta so tsare ke ce ke yanzu su wance muka biya sai ki dawo. To ranar kiyama sai kin ce mata wance Allah ya isa dan gane na sai ce a'a ni ma Allah ya isa min, ai ban hana ki ba da mun biki tashi ba da gaske kike yi. Shi ma Iblis saka zai ma yan wuta cikin wuta. Haka za a yi ka tsaya kan bari kun kace da wallahi haka za a yi kowa ne wallahi ko babanka ne sai kun ɗebe mutum na albarka ranar kiyama. Wallahi ba baba kai kisa maka tace kariya kake ba ka son karatu mista ba ka biyo a ai koyon bida kuɗi ba ni na kwa ba ka dai kaga su wannan kace kai ma ka yi can. Haka za a yi sai kai mai Allah ya sai ma Allah ya isa sannan kowa ya fita. Kare na maka kawai ana sai kace to ai ka sarka addini shi ne kuka zama don addini ai kace kana boko ba shi ya kowa ka ba su boko yaya to yana addini da ka samu aikin gwamnati ai har cewa ka bari duk gudu ka ba kowa don yana addini ba za ka iya da ka samu jari ai kasuwanci ka rinka yi nan ka ba abokan ka su bi baka ce a kai baka kasuwanci ba sai sun samu jari ku yi tare don yana addini kaka jira sai duk abokan ka wasu sun gane sunna ku je tare. Da ka samu abin aure ai aure kai da ka jira duk tsaran ka sai sun tashi aure ku yi aure tare. Mista ka riga su aure suna zuwa gidanka kana musu abinci. To mista yanzu addini ka gane baka ne addini ya faka so shine haɗa za ka gano kai muna ka yi kan mu da mala duk harkar duniya ba mu jiran kowa addini na sai a ce kada ta ayo za ka san harkar nan tsaya nan tsaye tsaye ka kara ga Allah ya tsare ku. To wannan kenan. To wajen aure ka san don me kan nemi wancan aure ko ka aure ta, ke ma ki san don me kin ka zaɓuwa da cikin mabiɗanki 12 don addini. Sannan da kuma me kyakkyawar ɗabi'a shi ake so ga namiji, addini da kuma a samu ɗabi'a mai kyau don shi adda ta cewa ga mace ne zan mai mummunan ɗabi'a to mace wahala ta kai hannun mutum kuma shi adda ta cewa ita ko mace san ka ce addini ne kai adda ta cewa sai ka koma sololo ba a jika ta ka sai ka ga dama don raga ma hannu da kaga ana yi na ana tafi gida ya mutu. To ita ko ƙarƙashin ka babu yadda za ta yi san ka ce a to kai ka zamo ga addini ga akhlaq to in ta zo za ta ji daɗi don ba ta da ƙarfi ƙarƙashin namiji. Kai wa kai adda ƙari to ita ta zama mai addini da addinin nan zai ja ta ko ka bar ƙasar Najeriya ka ta wani wuri za ta tsaya kanta yadda in kana nan don ba don ka take addini da mun ko da ka aure ta addini take in don ka take za a samu matsala inda duk baka nan ko ta yi nisa da kai shi ke.
Za ta yi ta'addancin da ba ta yi ba shekara 10 da kake tsare da ita. Za ta kwanta ma mutar da sai ta kama jikin. Kaga an samu matsala. Allah ya tsare. To na uku shine kuma wa an yakraha an yuqzafa fil nar. Abin nan kai, wa an yakraha an yaquda fil kufri ba'da an anqadha Allah min kama yakrahu an yuqzafa fil nar. Abu na uku shine mutum ya kyamaci koma makafirci bayan Allah ya tsamar da shi daga kafirci, kamar yadda yake kyamar a kunna wuta a jefa shi ciki. Mutum ya musulunta da ba musulmi ba ne. To sai ya je yanzu a rai ne da amai sai ya koma kafiri, ya yi son a kunna wuta a kada ciki ya koma. Ka tashi dan musulmi kake, babu shiriya, kana yin abin da ka ga dama, sai da baya ka samu shiriya, ka gano addini original, ka kama godabin sunna, to ka koma kana kyamar ka koma maɓatar da ka fito da wuri fiye da yadda ake za a saka. Da ka zaɓi ɓatar a ƙyale ka kasu a kunna wuta yau a jefa ka cikin gaba ne da a ce ka rabu da shirya. To wanda duk ya haɗa waɗannan uku suka zama ɗabi'a shi, to wannan zai samu zaƙin imani a rayuwar shi. Shi ɗaya ya san abin da yake fili da rai na sakatawa da wala. Ko shugaban ƙasar su bai yin shi jin daɗi a rayuwa. Irin magana da ibn abin nan, abin nan Ibn Taymiyyah da ire-ire ne manya-manyan malaman musulunci ke abin da suke faɗa cewa da iyan masu mulki sun san irin daɗin da suke ji a ransu na abin da ya shafi ilimi da addini da imani da suke da, to da sun yaƙe su don su ƙwace abin da aka gare su, to amma ba su sani su mulki ya gare su. Wannan kenan. Kaga abin nema dai shine mutum ya so Allah da manzo ne fiye da me, fiye da duk abin da ba su. Bayan shi abu na biyu shine imanin bawan ɗin ba zai cika ba sai ya fi son Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da ɗiyan shi da iyaye ne da mutane baki ɗayansu. Mataki na biyu ke can daɗin imani. Duk yadda kake yawan sallah da azumi da karatu Qur'ani da yin wa'azi da sadaka da komai, shi zaƙin imani shi ko ba ka ji ne sai da wayanka qualities uku da kaji manzon Allah faɗa a wannan hadisi. Ba ka samu ne zaƙin imani, ba ka samu ko wani abu da nashi ne, shi ko sai ka haɗa wannan. Kana ya samu mutum duk sati yana iya soke Qur'ani, amma ya tashi aure bai auren wanda Annabi ya ce a da saura, kuma bai abuta da wanda kaza ya yi sun wayanda suka yes kaza ne, ana iya rance wurin su, ana kaza, ana kaza, za a shirya cikin su a cikin ku ne manya. To kaga ba zai samu wannan. To na biyu shine imani baya cika, mutum ba zai samu imani lafiyayye ba sai mutum ya fi son Annabi fiye da komai da kowa duniya. Kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa din har wa yau a ingantaccen hadisi Imam Bukhari da Muslim, inda Annabi yake cewa: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Annabi ya ce ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba har sai na fi soyuwa gare shi min waladi, fiye da mahaifansa, wa walidi, da ɗiyan shi, wan nas ajma'in, da mutane baki ɗaya, duk mutanen duniya. Sai ka ji ka fi son Annabi sama da kowa, duk da inna da baba bale iya. Annabi ce sannan ne imani ka zai zama original, sannan zai zama 100%, sannan zai taka kara ya karya. Ka gani? Na uku, mataki na uku shine kai har da ranka sai ka fi so Annabi fiye da ranka. Ka gana ai magana kawai iyaye da diya, sannan da mutanen duniya. To mataki na uku, sai ka duk da ranka sai ka ci ka fi son manzan Allah sama da rayuwarsa. Yadda ka ga sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka na ake yi. Akwai wanda hannu ne ya shanye saboda kibiya da ake ta halbowa wurin yaƙi yana kare manzan Allah. Sai da hannu ne shi gaba ɗaya kibon da aka caccaka mai ga hannu, Allah ya sai sai su da suka yi. Akwai wanda baya ne ba wani hili da kibiya bata sauka ba, ya yi hawa manzan Allah, baya ne sai da koma kamar bushiya, yadda kake ganin kai bushiya haka baya ne ya koma da abin nan da kibau da masu, saboda su duk inda an ka hannu ya riga ya yi na sama annabi ya saki dogo. Duk kibiyar da ta faɗo su baya, duk mashin da ya faɗo su baya. Akwai wanda saboda guntu-guntu da aka yi mai saboda kare manzan Allah da rayuwar tashi, babu wanda ya gane shi kam sahabbai abokai ne, yan Makka da Madina har annabi sai ƙauna ta. Ɗayan biyu, ko ƙauna shi ko shi na manta, ɗayan biyu. Ana dibi, ana dibi, ta ce waɗanda ya sun wani. Gashi na an guntu guntu yadda kaga ana yi makihi kamin a sa shi tukunyar miya ko nama. Ta yatsu ne ta gane ta cewa ne, sannan aka tarkata. Aka yi mata. Kuma kaga yara sun samu abin, sun samu abin da ake son samu. Akwai wanda yana sa'a ƙarshe ta mutuwa ya fara zaɓar shi a gaya masa haɓai ba su da uzuri ma Allah in sun kai yadda an ka tafi da tsakankanin su. An gwabza, an yi yaƙi, an ƙare, kowa na ɗikin ga wanda bai ce to ni ban ruwa ne. Abinci komai ina wani ana ta riba da ko da an kace sai an kai tsaye cikin matattu, shi ma an cika tashi. Zai mutu shahada. Wanda ya same shi ce manzon Allah ya ce shi kai ya rasa. Sai ce ka gaya manzon Allah cewa na gode ma Allah, Allah ya saka mai da alkhairi da ko mafificin alkhairin da yake saka kama annabawa da manzanni bisa ga abin da ya azama shi. Kace kace ba duk an dace shi, duk alamun mutuwa sun bayyana shi. Ya ce ka gaya ma annabi kuma ina kai sai ka karanta mai sallama ka ce kuma Allah ya saka mai da alkhairi fiye da yadda zai saka kama dukkanin annabawa da manzanni akan wannan alkhairi da azama shi. Kaga a wannan wurin yana nan shi saka take ji. Shi duk an daddace amma bai rasa. Yace sannan su ko sahabbai abokanmu ka gaya musu na ce babu uzuri ga kowansu in aka kashe annabi suna raye tsakankanin su an samu matsala. Kan wanda ya yarda a bi ta gehe ne a cikin manzon Allah sai dai ba su. Ka ji rijalu mazan ƙwarai yana ƙare wannan bayani ya ta an kashe an riga an ga abin to su kare sun ji sun yi abin da ake so. Kai da ya kula da gashi nan da yana ce kana haɗa gudu da su sabiya ba a kai yadda ake so. Sai dai a yi abu ko ka ruga da gudu ko ka tsaka su shi mun tashi. Ba a haɗa manzan Allah da annabi ya wuce kowa da kowa ba a yi. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da Umar ɗan Khattab da wasu daga cikin sahabban shi. Sai manzan Allah ya kama hannun Umar ya gani. Umar ya ce manzan Allah ya ce la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Kai ka fi soyuwa gare ni sama da kowane irin abu duniya in banda rayuwa. Rai na ɗaya na fi so sama da. Faqala wallazi nafsi bi yadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsi. Annabi ya ce na rantsa da wanda raina yake a hannun shi da saura har sai na fi soyuwa gare ka fiye da rayuwa. Sai ka ji ka fi soyuwa fiye da ranka ma. Umar ɗan Khattab sai ya so kai sai ya daga kai. Ya ce fa innaka al'ana ahabbu ilayya min nafsi. Ya ce yanzu ka fi soyuwa gare ni fiye da rayuwata. Shirye nake rayuwata ta salwanta akan baka kariya da ba abin da ka zo da shi kariya. Ba ka ji abin da sahabbai ke suna magana da ba abin suka zo lokaci sai su ce eh sai su ce fidaka abi wa ummi. Kaji sahabi ya ce manzo Allah ya ce babana da mamata kun sani gare ni yake ni yasa ka faɗa ni in shi. Ko wasu jin yake yana iya salwantar da kai ne da kowa ta duba ne don annabi ya ce. Kai ko ba haka yake wanda ba ka umana ƙarƙashin ka bai umana da kai ba wai saboda shi baka yi manzo Allah. Ka ji ko to ina son annabi, ina son annabi tare da kai ba abu kare son manzo Allah ce. Wani akan naira 200 da yake samu duk sati ita fifita akan annabi, don haka ba a haɗin na annabi ko ba abin annabi don mi wani na bashi 200 duk sati. Kai, what is 200 naira by the way? 200 ma ina 200 ke yi ko ɗan naziri ba ta kuma ko ɗan naziri ba sati guda ba ba ta yi mai kwana biyu. Kaga to sai Umar ya ce na fi son kai yanzu fiye da. To wannan shine abin. Umar na faɗa ma manzon Allah wannan faqala abin nan faqala sai manzon Allah ya ce al'ana ya Umar, ya ce to yanzu kan imani ya ci Umar shi ke takat an gare. Dan shi wata rana manzon Allah ya ce sabon shi na yi mafarki na ga wasu daga cikin mutane sun sa riga Mai tsawo ta kai ga gwiwa, wasu ga kwauri, wasu idon ƙafa, wasu kuma na gansu da riga matsatsa suna ta son su ja ta sauka takiya. Ya ce amma na ga Umar yana tafiya riga ta tana jan ƙasa. Ce manzon Allah, to bi ka fassara wannan take wannan Umar? Ya ce imani. Kaga na Umar imani shine rigar ya cika tun daga kai ne har dudduge hammi haka sake shi. Shi kaka ɗari bisa ɗari. Dan shi ya fi hanya yau ko bin nan Iblis bai sai dai shi ta dalili ne duk wanda Allah ya gara mu shedan bai da kasa shi. Duk hanyar da Umar ya bi a ranar nan shedan bai bi. Sai dai gobe mazan ƙwarai sun bi wuri, sai dai gobe. Allah ya ce. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi so na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wajibi ne ga kowane musulmi ya so manzon Allah fiye da komi da kowa a rayuwar shi. Sannan ne za ka samu daɗi na imani, sannan ne imanin ka zai taka kara ya karya, sannan za ka samu imani original. In baka zama haka ba, imanin ka ɗan jabuna, ɗan jabuna. Kana cikin masu imani amma dai da saura. Allah ba kuma sarki ya tsaye. To bayan mun ji waɗannan nasosan, to sai mu je ga gaba ta ƙarshe. Son nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce muna, muka ji waɗannan hadisi guda uku manya manya, ba yi ne ake yi kifa'an ba, kife da kai yadda aka ga dama.